Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya yi subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa bayan sell off da Ethereum founder ya yi da kuma Ethereum Foundation, wato Buterin Vitalik da kuma Ethereum Foundation, inda suka sai da Ethereum wadda darajar shi ta kai dala miliyan 30. Da wato yanayin chart ɗin da ya nuna bayan wannan sell off ɗin da suka yi, wato yana nuni ga cewa tunanin da ake na irin illa da zai yi wa price na coins ɗin ba zai kai yadda aka yi tunani ba, wato coins ɗin ba zai zuba yadda aka yi tunani, irin yadda ake tunanin cewa yanayin saidawan da suka yi zai yi wa price ɗin na coins ɗin illa ya sanya ya zuba ba. Wadda yanayin chart ɗin da ya nuna ya nuni ga cewa ba lallai coins ɗin ya zuba yadda ake tsammani ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe dai wadda ya ta ba da riba yadda ya kamata, ya bar wasu whales a cikin ruwa tsundum, inda a yanzu suka yi asarar dala wadda ta kai dala, wato dala 600,000, inda bayan zuban coins ɗin da ya yi da 42% bayan ya kai all time high nashi, wadda wannan whales ɗin sun siya coins ɗin wadda ya kai na dala miliyan 3, wadda sakamakon ɗan zuban da coins ɗin ya yi ya bar su da asara ta dala 600,000. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan cece-kucen da ake yi na maganar cewa wato ɗan yaɗa jita-jita da tsoro da aka sa a zukatan mutane a Twitter dangane da magana na cewa an yi attacking na network na Bitcoins, wato DOS sun yi attacking na network na Bitcoins. Maxi sun fito sun kwantar da hankalin mutane da cewa wannan ƙarya ne, inda su Bitcoin Maxi ɗin suka bayyana cewa wannan ƙarya ne, mutane su kwantar da hankalinsu, ba a yi attacking na network ba, kawai ɗan yanayi ne na cunkoso na network ɗin, wadda sakamakon ɗan dakatar da withdrawal da Binance suka yi da ma wasu exchange wadda Remitano ma mun ga sun dakatar, shine mutane suke tunanin ko dai an yi attacking na network ɗin ne, wanda su Bitcoin Maxi suka bayyana cewa ba a yi attacking na network ɗin ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan sati dai ya zama sati na tashin hankali dai ga Bitcoins, sakamakon ɗan dakatar da withdrawal da Binance ta yi da kuma transaction fee da kuma yanayin yadda kasuwan take ta jujjuyawa, wato ya sanya traders sun ɗan yi baya da kasuwar, saka kuma yanayin wato Binance PUD da ya haɗu da Consumer Price Index na America, wadda wannan ya dama fitowar report wannan na Consumer Price Index na America yakan sa kasuwan ta zube ko kuma ta motsa, wadda wannan report ɗin dai ya sanya kasuwar ta zuba sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Shiba holders fa abun yana musu ƙaiƙayi, ganin yadda chart, ganin yadda coins ɗin nan baya motsa a wannan shekara, baya ɗan taɓuka komai, wadda baya ba su riba. Kusan coins ɗin ya tsaya a waje ɗaya, sai da wurwura yake yana yawo, ya yi gaba ya yi baya dai bai ba da riba yadda ya kamata ba, yadda da yawa daga cikin holders ɗin ma suka fara komawa wani coins mai suna Ring, wato coins na Ring Finance, inda suke gwada wata sabuwar, wato suke neman wasu damammaki ga shi wancan coins na Ring Finance, suka ɗan haƙura da Shiba Inu ɗin a wannan lokaci. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato price na wannan coins na Aptos ya shirya fa don ya motsa, sakamakon yanayin yadda whales suka fito suka yi investing a cikin coins ɗin yadda ya kamata a ɗan last 24 hours ɗin, wato whales ɗin sun kwakwashi coins ɗin yadda ya kamata, wadda wasu analysts suke maganan cewa sakamakon hakan yana nuni ga cewa wannan coins ɗin zai ɗan motsa yadda ya kamata nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Avalanche, wato wannan Avalanche, wannan coins ɗin sun yi partnership da Alibaba Cloud a blockchain metaverse, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan.
Coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa an ƙaddamar da dokar haramta Central Bank of Digital Currency a North Carolina, wadda wannan kuma yanayi ne wadda ya sanya suka haramta, wadda ƙasashe da dama sukan haramta Central Bank of Digital Currency, wasu kuma sukan karɓa, wadda ƙasashe da dama a yanzu kuma suke bincike dangane da wannan harkan ta Central Bank of Digital Currency, wadda karɓan wannan harkan ta Central Bank of Digital Currency a ƙasashe da dama yakan buɗe ƙofa ga ƙasar ta karɓi cryptocurrency ma. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa farashin Bitcoins ya faɗi da sama da 5% bayan fitowar wannan Consumer Price Index Report na Amurka, wadda wannan report ɗin dai ya sanya kasuwa a wannan sati sai a hankali, wato an shiga satin ma ba daɗi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa first quarter NFT volume na first quarter ya zarce na fourth quarter, sakamakon yanayin yadda aka yi, wadda su suke ganin yanayin ya faru ne sakamakon blue token ɗin nan da aka yi airdrop, wanda suke ganin shine ya ƙara wa NFT volume ɗin wato ƙarfi da kuma ƙaruwa a da samun nasara, inda suke godiya ma ga shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan leading decentralized finance wallet ɗin, wato ChainX, sun yi listing na Shiba Bonds, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai ga shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani wallet guda ɗaya, wato single wallet, ya yi burning na 10 million Shiba Inu, inda aka yi burning na miliyan 13 a 24 hours, wadda a wannan babban nasara ne, wadda wannan lalle Shiba suna ƙoƙari. Sai dai har yanzu coins ɗin nasu, wato community Shiba Army, su kullum damuwansu shine ana ta burning, ana ta aikace aikace, amma coins ɗin ya maƙale a waje ɗaya, inda su developers ɗin suke ta ba da haƙuri cewa a yi haƙuri, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Yanayi ne na kasuwa, idan kasuwa ta gyagije za a samu nasara yadda ya kamata. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Pepe a last 24 hours trading volume nashi ya zarce na Ripple ma, wadda wannan coins ɗin ya sha sharafinsa yadda ya kamata duk da ɗan zuban da ya yi a ɗan kwana biyun nan. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa total crypto market, wato kasuwar cryptocurrency, ta yi ƙasa da 60 billion a 'yan kwana biyun nan sakamakon zubar da kasuwar ta yi. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa wato tiriliyan 14 na Shiba Inu yana cikin matsala fa idan har yanayi, wato sakamakon yanayin farashi, wadda akwai wasu whales wanda suka siya coins ɗin na wato tiriliyan 14 na Shiba Inu ɗin, wadda lokacin price na coins ɗin yana wannan mataki, wadda idan ya yi ƙasa yanzu za su shiga cikin asara. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ripple ya yi ƙasa da ya faɗi da 8.3% sakamakon yanayin yadda kasuwa take zuba, wadda yanayin dai kasuwa coins da dama sun zuba sosai sosai, wadda ga yanayin price na coins ɗin: Bitcoins ya faɗi da 5%, Ethereum 4%, ga su Doge ma 6%, da kuma su Arbitrum 12%. Ga su nan dai coins da dama sun zuba sosai sosai. Sai kuma nan ga su nan shi ma su Lucy Solana. Sai kuma nan inda ga shi ma dai Ripple ɗin yadda ya zuba, wadda coins da dama sun zuba sosai sosai, kasuwan ta faɗi sakamakon report ɗin nan da kuma yanayin kasuwan ma dai. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa wato whales fa sun samu dama sosai sosai, sun samu riba yadda ya kamata a wannan coins ɗin na Pepe, musamman ma bayan listing nashi da aka yi a Binance ɗin nan ya ba whales riba sosai sosai, wadda ake ganin wannan coins ɗin na Pepe wannan shine Shiba na wannan shekara, wadda ya ba da riba sosai fa yadda ya kamata, yadda ba a tsammani, inda ya ba da riba a bayan listing nashi da aka yi a Binance ma ya kai 4.5 million dala, wato dala miliyan 4.500, wadda wannan babban nasara ne sosai ga wannan coins ɗin, wadda wannan riban da ya bayar a ɗan cikin 24 hours, a ƙanƙanin lokaci ya bayar da shi, ina ga kuma tun farkon listing ɗin coins ɗin.
Lallai an samu riba a investors yadda ya kamata da wannan coins ɗin, shi yasa coins ɗin ya karaɗe duniya ake ta zancen shi. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa yanzu mutum zai iya siyan wannan coins ɗin na Ripple a ta sama da payment method ƙwaya 100, wato sama da hanyar saye da siyarwa, wato hanyar tsari na biyan kuɗi, sama da hanyar tsari na biyan kuɗi ƙwaya 100 mutum zai iya siyan wato Ripple a yanzu, sakamakon haɗin kai da suka yi da wani kamfani mai suna Foco, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin. Wadda ga nan inda suka bayyana, wato Xumm Wallet ne ma na Ripple ɗin suka yi partnership da shi wannan kamfani na Foco ɗin, wadda mutum zai iya siyan shi wannan coins ɗin na Ripple ɗin sama da local payment method ƙwaya 100, wato hanyoyin biyan kuɗi ƙwaya 100, wadda hakan yake nuni ga irin faɗaɗuwa da Ripple ecosystem ya yi a faɗin duniya, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wato wani labari mai daɗi ya kusa zuwa daga wato admin na Shibarium, wadda wannan network na Shibarium na Shiba Inu ana ƙoƙari sosai sosai wajen bunƙasa shi da features yadda ya kamata, wadda suka bayyana cewa a jira nan ba da jimawa ba za a yi sanarwa mai daɗi da kuma wani abubuwa wadda ya kamata a kan shi wannan network ɗin na Shibarium, wadda wannan babban nasara ne ga shi Shiba, wadda wannan network ɗin dai ana ƙoƙari yadda ya kamata a kansa. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.